Suna na Ruƙayyatu, Hajiya Ruƙayyatu mai abinci a Shango Idrisa. Na je na samu masu itacen ne suna sai da itace. To da zumman zan ɗebi burbuɗi ne. Sai na ga wani itace a lankwashe, sai na ce musu, "A ga wani nan mai kaman ayan Ubangiji." Sai suka ce a, sai suka faskara. Suna cikin faskare sai na ga wani, sai ce ma wani ma wannan kamar rubutu. Na ce a wannan rubutu ne. Sai ga ɗayan ma a cikin itace dami ɗaya, na ce to su ban dami ɗayan, wannan ayan Ubangiji ne. So ina so a wallafa wa duniya su gani ga wani al'ajabi wanda Allah Ubangiji ya nuna mana, mu musulmai mu ƙara imani, mu san cewa babu wani sai Allah, kuma shi ne ya nuna mana wannan aya, mu kuma jin tsoron duk abin da za mu yi a duniya, mu ji tsoron shi.
Dare dai bayan an sha ruwa na zo ina fasa itacen. Na fasa itace sai saura. Nai, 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 na gagara sauran. Washe gari da sassafe da na fito sai na ƙarisa sai na samu wannan sunan Annabi Muhammadu a jiki. To na ɗauka sai har na ɗauka ma na ɗaure sai na cire shi a jiki. Sai muka ce ya kamata dai mu kawo mu zo mu muku bayani, duniya ta sani abun al'ajabi ne ya faru. Ya mu iya kaɗai masu faskaren ba, har duka anguwanni, don abun alfahari ne. Sai a kula da abun da Allah ya nuna mutum, ba lalle ne mutum ya sayar ko ya ƙona ba, sai a adana shi saboda ba abun wasa ba ne.
Wannan riko ba abu ne wanda za a yada shi ba, riko ne mai riko gaske, ka kuma kullum kana ganinsa kana gode wa Allah, kuma yana ƙara wa mutum imani, mutum ya ƙara imani a kansa cewa duk a ko'ina Allah zai iya fito da ayansa, saboda mu musulmai mu ƙara gani cewa a ko'ina, a kowane gu Allah zai iya fito da ayansa, ba sai a cikin Alkur'ani shi kaɗai ba. Allahu Akbar, Allah mai girma. Ina kuma gode masa wanda ya nuna min wannan abun a wani rana, yana ƙara mini a cikin imani na. Allah, na gode maka a cikin wannan wata mai albarka.